Hausawa Top TV, tashar al'umma.
Ba ni da haƙuri, na gaya muku, ban da shi, kuma babu ranar yin haƙuri in dai akan mutunci na ne. Ba zan fito in zage ka kawai ba sai ka taɓa ni. Wannan zan ce gargaɗi ne ko wasiƙa ne zan ce zuwa ga makusanta na waɗanda suke kusa da ni na cikin Najeriya da wajen Najeriya. A da Allah ina roƙon ku, daga yau duk mutumin da ya ga an zage ni on social media ko an ci mutunci na, idan ban gani ba kada ka tura mun ta wayata in gani.
Na tun lokacin da wani abu ya samu Adam A Zango a baya, a maganan shi da matan shi, Aminu J Town ya yi magana a kai. Clearly ya fito ya throwing shade ma Adam A Zango, ba abin da bai faɗa ba. So ko da Adam A Zango ne ya posting, ban ga laifin shi ba, saboda Adam A Zango is also human. Shi ma mutum ne kaman kowa, yana jin zafin abu idan an mishi.
Wannan yaron Aminu J Town, Ubangiji Allah ya kiyaye, kuma Allah ya sa duk inda yake yana cikin ƙoshin lafiya. Sannan ku masoya, ya kamata idan Allah ya dawo mana da wannan yaron, ku zaunar da shi a mai huɗu ba ta fuskantar juna ta gaskiya, ku gaya mai gaskiya. Akwai abubuwan da yake wanda ba daidai ba.
Adam A. Zango ya fito ya yi gargaɗi, inda ya ce in dai akan mutuncinsa ne, to fa ba zai yi shiru ba, dole zai fito ya kare mutuncinsa, domin malamai ma na addinin Musulunci idan aka yi masu ƙazafi ko aka faɗa abin da ba su faɗa ba, sukan fito su yi magana su kare kansu. Na haka shi ma in dai akan mutuncinsa ne, ba shi da haƙuri, sai ya fito ya kare. A ɗaya ɓangaren kuma za mu sa muku bidiyoyin waɗanda suka fito suke kare Adam A. Zango duri akan batun nan na hoto da Adam A. Zangon aka gani a shafinsa na Aminu J Town ya rungume jaruma Zainab Sambisa, inda jama'a ke caccakar Adam A. Zangon cewar bai kyauta ba, ya za Aminu J Town ya tuba kuma ya ɗauko wannan abu nasa ya ɗora, inda Adam A. Zango ya bayyana cewa ba shi ya posting ɗin ba, wani daga cikin masu kula da shafinsa ne, ba shi ya yi ba. Inda dai a yanzu za mu sa muku bidiyon Ibrahim Sinana da kuma na Dadi Lola, inda suka fito suke kare Adam A. Zango akan wannan abu. Da fari dai ga bidiyon Adam A. Zango inda ya fito ya gargaɗi tare da bayyana cewa in dai akan mutuncinsa ne, ba shi da haƙuri, dole ya fito ya kare.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yan uwa, wannan zan ce gargaɗi ne ko wasiƙa ne zan ce zuwa ga makusanta na waɗanda suke kusa da ni na cikin Najeriya da wajen Najeriya. A da Allah ina roƙon ku, daga yau duk mutumin da ya ga an zage ni on social media ko an ci mutunci na, idan ban gani ba kada ka tura mun ta wayata in gani. Abin da yasa na ce haka shine, idan har ba za ka iya tare min rigima ba ta bayan fage ko kuma ta gaban fage, in ba za ka iya tare mun ba, to kada ka tura mun ka ce min ga wani na zagin ka ko ga wani kaza da kaza. Idan kuma za ka tura mun, to ka tabbatar da ka yi iya ƙoƙarin ka wajen gyara wannan al'amarin. Ba za ka iya ba, wannan ka iya cewa to ga abu da na gani na ba hanya kaza, amma yaƙi ko kuma taƙi, sai ni kuma in ɗora daga nan. Amma idan baka tare mun ba, kada in zo in gani in fito in kare wa kaina mutunci, ka ce wai ban yi daidai ba, ba a san mutum ba, amma kuma ka mai magana in zai yi suna kaza. Nan can banza ne wannan. Ko kuke raina mutum, ni ba na raina mutum duk kankantansa, saboda duk abin da ka raina, wallahi wallahi wata rana sai ya baka mamaki. Haka zalika duk mutunci, duk kankantan kazafi ko sharri ko wani abu da aka yi a kanka, idan kai shiru baka bi ta a hukumance ba ko kuma baka fito ka yi ka gaya wa mutane yadda abin yake ba, to zai girma. In ya girma kuma baka da hanyar da zaka taro shi. Amma no matter what, in ka fito kai magana, yanzu ni na riga na san cewa duk sanda zan fito in yi magana wajen kare mutunci na ne, ba wani abu ba. Ban ba man faɗa da kai haka kawai. In ka ga na kira ko na ba da martani, ni ka taɓa. To ban da haka, dan haka in zan yi so dubu, kada wani ya kira ne ya ce mun ba girman ka ba ne, mutum zai yi suna ka taɓa kaza, ka je ka tare mun mana. Shine zaman tare, shine zaman amana, zaman gaskiya. Idan matsala zai same ni, kai ƙoƙari iya ƙoƙarin ka, in yafi ƙarfin ka sai ka hada da wasu waɗanda ma ba sai an zo guri na ba. In ko ba za ka iya ba, to ka kalli cin mutuncin iya kai kadai, ka bar shi iya kai kadai. Ko waya kar ka ce min na ga wani abu kaza, don Allah. Saboda wannan abubuwan da suke faruwa, ni duk kankanta, daga yau har ranar da zan bar duniya, in dai mutunci na aka taba, wallahi sai na fito na yi magana. Saboda malamai ma idan aka taba mutuncinsu suna fitowa su address mutane cewa ba haka suka yi ba ko ba haka suka ce ba, kada don haka su Allah ya isa ko kuma su jan hankali a gurin mutane. Sannan ni ba Ali Nuhu ba ne, Ali ya girme ni kuma ya riga ni shiga cikin wannan masana'antar. Ni ba Umar ba ne, Na girme shi, na riga shiga wannan masana'antar. Da haƙurin Umar da hankalinsa da tunaninsa ba irin na Adamu bane. Haƙurin Adamu da hankalinsa da rashin haƙurinsa da kaza da kaza ba irin na Ali Nuhu bane. So bana so ku rika haɗa ni da mutanen da ke cikin masana'antar nan, saboda ni ba ni da haƙuri, na gaya muku. Ban da shi. Kuma babu ranar yin haƙuri in dai akan mutunci na ne. Ba zan fito in zage ka kawai ba sai ka taɓa ni. Dan Allah dan Annabi a kiyaye, in ba haka ba.
To kamar yadda kuka kalla wannan bidiyon Adam A. Zango kenan, inda ya fito wani bidiyo da zimanin gargaɗi zuwa ga wato waɗanda suke tura masa bidiyo na waɗanda suka ci mutuncinsa, inda kuka ji ya ce shi dai inda akan mutuncinsa ne ba shi da haƙuri, dole zai fito ya kare mutuncinsa. A dangane da wannan al'amari da ke faruwa na hoto da aka gani a shafin Adam A. Zangon na Aminu J Town ya rungume jaruma Zainab Sambisa, dushi ya tashar da wannan ƙura. Inda bari mu sa muku bidiyon Dadi Lola inda ya fito yake kare Adam A. Zango da shi da wato Ibrahim Sinana.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a, barkanku da warhaka. Na zo da wani korafi da nake so in yi akan maganan Adam A. Zango da na ji yayi wani post ne kamar akan Aminu J Town Boy ko kuma wani abu. First of all, kafin fara magana, Aminu J Town Boy is like a brother to me, garin mu daya. Ina ganin girman shi, yana da muhimmanci a wurina, kuma baran ji daɗin ga wani abu ya same shi ba. Ba zan yi farin ciki ba, zan yi murna ba. So amma kuma abin da nake so gane shine karma is a bitch. Na tun lokacin da wani abu ya samu Adam A. Zango a baya, maganan shi da matan shi, Aminu J Town Boy ya yi magana a kai. Clearly ya fito ya throwing shade ma Adam A. Zango, ba abin da bai faɗa ba. So ko da Adam A. Zango ne ya posting, ban ga laifin shi ba, saboda Adam A. Zango is also human. Shi ma mutum ne kaman kowa. Yana jin zafin abu idan an mishi. Yana shigan takaici idan an mishi abu. Shi ma mutum ne kaman kowa. Simply because you're a celebrity or you're a star does not mean that you are baka feeling pains in an throw maka shade bari dame ka ba. Akwai wani rainin da naga mutanen TikTok ɗin nan suke da shi in abu ya zo kan Adam A. Zango. Akwai wani rashin kunya da na kuke da shi. Ku ɗau fara ɗaukan hotunan shi kuna mishi maganganu, kuna gaya mishi maganganu, saboda kun ga irin shi mai hakuri ne, baya taking action, yana ɗaukan komai irin for peace to read, kuma abubuwan is getting to him. To bari gaya muku wani abu, in fa baki ne ba ku fi mu baki ba ku fi mu rashin kunya ba. Akasari ma ni bari gaya muku wani abu, na taɓa faɗa a baya, a da da ake lokacin zamanin kallon Hausa film, I've never been a fan of Adam A. Zango. Zan je kalla film ɗin shi, but I'm not a fan. Sai na zo na saba da shi a TikTok, at some point na gane wani irin mutum ne shi. Secondly kuma, na zo ni irin na inda mutane suke mishi abu, that's when I get to understand his kind of person da kuma irin hakurin shi da patience ɗin shi a wannan platform din. He is also human. He has the right ya post abin da yake so ya post a page shi. Who gave you guys the audacity or the right questioning din shi ko ga mishi ga abin da zai post a page din shi? To idan rashin kunya kuke ji, mu wandan roba ne da kugun kowane shege da kowane dan kutuman buran uba. In kun shirya, mun shirya, a zuba mu gani, yan kutuman buran uba, shegu, ƴaƴan baba marasa kunya. Confirm an yi da kai, zan cire ka.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana Ibrahim Sinana. Ko da ke ban so in yi magana ba, amma dai ya zama dole in yi magana saboda wannan abu da aka shiga na wannan yaron Aminu J Town. Ubangiji Allah ya kiyaye, kuma Allah ya sa duk inda yake yana cikin ƙoshin lafiya. Sannan ku masoya, ya kamata idan Allah ya dawo mana da wannan yaron, ku zaunar da shi a mai huɗu ba ta fuskantar juna ta gaskiya, ku gaya mai gaskiya. Akwai abubuwan da yake wanda ba daidai ba. Shi neman a tallafa wa mutum, shi taimako niyya ne. In ka niyya ka bayar, neman lada ne, neman aljanna ka ne. In ka bayar, Allah zai tallafa ma. In ma baka bayar ba, bai kamata a ce wai an fito ana aibata wanda bai bayar ba. Kuma kaga ba wai dan yana dan fim ba, irin yawancin irin maganganun nan da yake yi ko yake wannan ba shi bane. Jama'a, ya kamata ku tsaya ku hankalta. Dan mutum yana dan fim fa, ba wai ba musulmi bane ba fa. Babu wanda yake cikin mu ba wanda zai ce wai ma'asumi ne shi, baya kuskure. Yanzu wani abun bakin ciki, abun takaici, yanzu da an yi mana sharri, ko da sharri ne, ko da mutane sun san sharri ne, sai su fito su ringa aibata wanda aka yi wa sharrin maimakon su tausaya mai. Yanzu kamar abin da ya faru da iya Zango, me mutane za ku yi ta fitowa kuna cewa Adamu bai kyauta ba, waye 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 waye? Ba haka rayuwa take ba. Ya kamata ku ringa yawa mutane adalci. Ba dan wai dan yana dan fim ba. Dan yana dan fim da an faɗa abu sai ka ji ba za ka inda alherinsa aka faɗa, wallahi ba zai trending haka ba. Sai dai ka ji kawai ana Ya yi neman suna ne ko san wani, amma da yake wani ya shiga pejin sa ya ɗauko abun Aminu J Town ya sa a gani ake kamar iya Zango ne. Shi iya Zango da kuke gani mutum ne daban. Wallahi baya shiga sabgar mutane. Ina gaya muku, ni duk lokacin da magana ta zo akan gaskiya, to nakan fito tsara in gaya mutane. Matasa, ku ringa yin adalci, ku ringa tsayawa ku yi tunani kafin ku fito ku yi magana. Duk abin da bai shafe ka ba, ka tsaya ka kalle shi da idon basira. Shin wani da aka ce zai yi kaza zai yi? To ni na san Adamu lokacin da yake zazzagi, lokacin da shi J Town din yake gaggaya Adamu magana ko tanka bai ba. To wallahi ya fita daga bakin. Na san yaron nan da kuke ganin sa. Duk abin da za ku ga Adamu ya yi magana kai, to akan kansa yake yi. To da Allah jama'a ku tsaya ku kula, wannan ma bidiyon da yake yawo ba shi ya sa ba, wallahi sharri ne, amma za je ku saurari.
To an saurare, kamar yadda kuka kalli waɗannan bidiyoyi, wasu daga cikin waɗanda suka fito suke kare Adam A. Zango kenan a dangane da wannan al'amari da ke faruwa. Babu shakka dai Adam A. Zango ya fito ya kare kansa dangane da cewa ba shi yake kula da shafin nasa ba na Facebook. Akwai wanda yake kula da shi, kuma shine wanda ya ɗora wannan hoto. Sai dai wasu suna batun cewa idan da ba shi yake kula da shi ba, tunda aka fito aka yi ca akan abin kuma, wato dole duk wanda yake kula da shafin ka da abin da zai sai da izinin ka. A ɗauka ma cewar idan ba izinin ka yi da ka gani, za ka iya sawa ya goge wannan abu, daga bisani ka ba da haƙuri. Inda dai babban abin da ake wato tuhumar Adam A. Zangon cewa idan ba shi ya da kansa ba wani ne ya yi, to don me yasa bai sa an goge ba har yanzu aka bar wato hoton? A ɗaya bidiyon dai da Adam A. Zango ya fito ya bayyana cewa ma ba zai goge hoton ba, waɗanda suke kumfar bakin ubansu ya zo ya goge, da dai sauran maganganu da Adam A. Zango ya akan wannan al'amari, inda yake kalubalanta waɗanda suka fito suka yi masa ca da cewar lokacin da Aminu J Town ya kafe hotonsa da na matarsa yana faffaɗan maganganun da aka yi da waɗanda ba a yi ba, me yasa mutane ba su fito sun yi magana ba sai yanzu dan shi ya taɓa, dan ya fito ya yi magana za a zo ana masa ca? Wannan dai batutuwa kenan da ke faruwa a yanzu dai akan hoton nan na Aminu J Town da aka gani a shafin Adam A. Zango wanda ya rungume jaruma Zainab Sambisa, inda dai wato jama'a ke cewa tun da Aminu J Town ya tuba, Adam A. Zango a girmansa da ake gani da darajar sa bai kamata ya ɗauko hoton nan ya sa a shafinsa ba. To masu saurare, me za ku ci dangane da wannan batu? Mun gode.